To madalla masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari. Baby Nice Asma'u Kano, za mu dora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata mun tsaya inda kike ba mu labarin irin wahalhalu da kike sha a cikin gidan, musamman ma a hannun yaran gida da matar gida. Menene ya ci gaba da faruwa daga nan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gaskiya a lokacin nan bayan wannan zage-zagen da na fahimci rashin jituwa ya yi yawa tsakani, to sai na ce ni gaskiya gaskiya idan dai har kuɗin mu ya ƙare a gidan nan, gaskiya ba zan iya ci gaba da rayuwa a gidan nan ba. Saboda wallahi ni ba na son rashin zaman lafiya ko kaɗan. Ni dai babu yanda za a yi tanka musu har mu samu zo muna zage-zage. Amma shi kanshi ya san irin zaman da nake, kuma shi ma baya jin daɗi gaskiya. Sai zama na ma ya ce da ni wani zubin so da dama sai ya ce ki shirya mu fita tare. Eh, sai in shirya, na shirya kawai sai mu fito. In muka zo unguwar mu sai ya wuce wurin aiki, ni kuma sai in shiga gida. Na shiga gidan mu haka na wuni, sai kusan magariba haka da yamma ta yi dai sai in tafi gida. Sanda zan shiga ɗaki in buɗe haka in ƙarasa harkokina, shi kuma sannan zai dawo. Shi kuma duk abin da zai yi ce fa ne haka zai ɗan taho abin da za a ci ba mai wahala ba, sai ya taho da shi a zuwa a ɗora yana nan kinga. To in na ɗan kwana biyu haka bana yana nan ina gida, to sai kuma wani zubin ma kuma na ɗan gaji sai in tafi. To gaskiya daga nan da suka ga dai shi ɗin yana da zuciya a kusa, kuma ita matar haka wani zubin tana ɗan fahimta, kin san saɓani na mata da miji, idan a wani abu ya ɗan haɗa da shi na rashin daɗi haka, idan ta ga yana wani zage-zagen, kamar tana ji wani zubin ina jin ita tana ɗan ji ina jin. Idan haka dai zan ga idan ta ga na ɗan yi kuka haka a ɗaki na share hawaye na na fito, sai ki ji tana tambaya ta, wance na ranki ƴata kin yi wani iri, kin san halin mazan nan kaza kaza kaza, wanan nan ba karaman cutar ki yake yi ba, ina ji ya dinga zazzagin ki gaskiya. To ni a gani na kamar kawai so take ta ji sirri na ne gaskiya, ba na gaya mata, sai in ce i wallahi yau da gobe ne kawai ba komai. Amma ni wannan mai da maganan ma yakan sa in ji zuciyata ta karye, sai in ji kwalla duk ya ci min ido na. To sai in ɗauke kaina haka dai in basar da zancen a canja hira wani zubin, dan gaskiya ita muna dan yin hira so da dama. To a lokacin bayan mun dan raka ɗin nan, to sun fahimci yana da zuciya a kusa shi. Idan ya zo karkari na da shi ya dan yi zage-zagen sa haka, in dai na yi ba daidai ba haka ko wani abu ya dan bata masa rai, a misali idan ya zo ya tarar ban gama girki da wuri ba, to ko na kusa saukewa ba zai minti 10 ba zan sauke. To shi fa in ya zo wannan doka ce. To in ya zo na san ma ba zai taɓa min uzuri ba, sai dai kawai in yi haƙuri da duk ma abin da zan ce. To gaskiya yaran nan su kuma da dan suka fahimci haka sai su ƙara buɗe min wuta su ma yadda yadda maganganu. Eh, shi yana tausaya min abin da suke mini haka na rashin jin daɗin zama da su. To amma kuma idan wani abu ya faru duk ƙanƙantar shi baya sawa ya tausaya min ya ga ko ina cikin damuwa da yaran gidan nan da zaman gidan nan. A'a, kawai ko baki ne fa yara suka zo sai ki wallahi kan su matsa masa su tsallako daga tsoro, sai kin ji sun yi kunduma kunduman zagi. Eh, tsoro.
Wannan irin gida ne.
Sai na ce ka ku sake ku kula su, mu gama gidan ma daki su fito su tafiyan su gida. To a lokacin ita wannan matar ban taba dai gaya mata na ce mata ga irin yanayin da nake ciki ba gaskiya. To haka dai shi ma muka dan gangara sai na dinga mai addu'a, ina ta addu'a Allah ya canja mana alkhairi, tunda dai gidan nan ba gidan mu ba ne ba, biya muke yi, sai mu canja wani gida. Gaskiya ban taba gaya musu ni wai ko matan in ce mata ina so za mu tashi ba, ni ban taba gaya mata ba. Sai na basar ran nan dai muka dinga addu'a, na ce dan Allah dan annabi in ka samu kuɗi ka tara kuɗi, dan Allah dan annabi mu tashi daga gidan nan, wallahi gaskiya na gaji da zaman gidan nan. Ana cikin haka ran nan ya dawo kawai sai ya ji ana ta zage-zage, na shanya kayan yaro haka a tsakar gida. Wallahi ko wanki ne idan na shanya yanzu zan wanki, ina shiga ɗaki kan juyo zan tarar da su an cunkushe min su a jikin igiya. Kawai haka kawai fa kawai sai in ga an zuge su an cunkusa su jikin bango, sai in banza, sai wanda ya cunkusa ɗi wani zuba ma ina kallon wanda za ta yi haka, sai ta gama ta tafi, sai in zo in gyara kayana. Ke sai na haƙura ma da shanya a nan. A lokacin ma gaskiya sai na haƙura, ba dama in fita wanke wanke ma, maganganu zagi ba za su zo yi ba, sai na zo zan yi sannan su zo yin nasu. Kuma gashi kwana ce ƴar ƙararrama wurin, idan ka taho dole sai wani ya tsaya wani zai wuce. To in dai na zo na tsuguna na ce zan yi, to su kuma yanzu suka ga dashi shiga ban ɗaki su zo su dinga zariya a wurin. Ni kuma to daga nan sai na tattara na rabu da su. Wanki ma in na fito ina yi, to sannan wani zai zo ya ce zai yi wanki.
Duk dai abin da dai za a zo ana cece ku ce.
Mm.
Gaskiya kin ga idan na tashi da safe zan yi wa yaro wanka a ɗaki.
To.
Zan yi wanke-wanke a ɗaki. Ina da robobi sosai manya-manya da bahuna.
Mm.
In zan yi wanke-wanke a ɗaki, ruwan wanke-wanken nan na ɗaɗɗaure in juye shi a babban roba.
To.
Ruwan wankan ma in juye shi a babban roba.
Ke kuma ba ana kike a ke ma a cikin ɗaki?
Ni ma wani zubin zan shiga bawo, ƙaton bawo, in kulla ɗaki na in shiga na yi wanka na a ciki.
Ki wanka duk saboda azaba.
Wallahi zan yi wanka na a ciki. To ban ɗakin ƙazanta za a je a yi, in kika shiga sai kin ji kamar ki mai dole ce take kai ka ban ɗakin wani zubin.
Mm. Mm.
To sai in gani fallatsi ma zai min a ban ɗakin, sai na yi wanka na ana. Sai dai na tara ruwan komai da komai.
Mm.
Sannan zan dinga ɗebo ruwan nan a bawon wanka haka in dinga fitowa ina makawa a wannan kwanan gurin.
Mm.
Sai nan zan zubar. Aiki na kenan kullum. Idan kika ga na fito to tsakar gida ma kika gani to daka zan. Haka zan ɗan daka wani abin sai in fito tsakar ƙofar ɗaki na shi ma zan janyo in yi daka na.
To.
Kuma kusan a lokacin wallahi kin ga su tukunya, su manga haka, su ludina, wallahi ba su da shi. Duk da nawa irin wanda manyan nan wanda baka kai matsayin da ka dinga yin amfani da su ba, duk su na babba su ma wasu ni na babba su, duk da nawa suke girki suke amfani da shi.
Mm. Kai amfani da su. Mm.
Kuma wala ban taɓa na ma manta ni.
Mm.
Kuma ina kallo ba bana kallo ba. Kuma wani zubin wani abin a haka din kawai za a zo a ce wancan ba ni kaza na Allah ce to zan ɗauka in ba su.
Eh.
Maman su ko dama layi sai dai in ban ga ta dan damu tana da buƙatar abu ba, sai dai in ba ni da shi zan ɗauka in bata. Amma duk da haka wannan rayuwan kawai sai na koma ita nake yi a gidan nan.
Ha.
Sai dai idan dai har ba wannan wani abu nake a ɗaki na ba, to sai dai in ɗauki alƙur'ani.
Ki karatu.
Eh, sai ya zama da ma bana ma gajiya tunda ba abin da zan yi, ba inda zan je.
Mm.
To idan na zauna in na gama komai da komai, to sai dai in ɗauki alƙur'ani in dinga karatu har sai san da zai dawo.
Mm.
Har sai san da zai dawo. In ya dawo to shine zan rufe sai in tashi in yi wani abubuwan da duk ya kamata. Sai kuma gobe, idan goben ma na fahimci na gama komai to sai in ɗauka. In dai ban yi wannan ba to sai dai idan bana gida.
Yawwa.
To kuma kawai a lokacin na ana haka sai ya tara kuɗin sa haka, kuɗin ɗaki ɗaya.
Mm.
Na ce gida, na ce gaskiya tashi za mu yi.
Mm.
Ya sa a unguwarmu aka binkita masa wani gida. To da aka binkito gidan sai gidan ya zamana gidan maƙociyanmu ne, yar uwar ta ce matar gidan.
Mm.
Babansa haka ya rasu, gidan aka siya masa shi sabo ne, za su tare. Sun dare kwanan su 9 aka dai gama magana aka kai kuɗin gida. Mu ma za mu tare. Ban taɓa gaya musu ma za mu tashi ba.
Mm.
Dab da za mu tashi sun zo haka suna da min zage-zage. Ya shanya kaya a abin nan, na gama wanki sai ce bari ya baza in je in ƙarasa girkin.
Mm.
Yana baza kayan nan kawai sun sha koni na baza sai suka zuke kayan nan.
Ta.
Da suka zuke kayan nan shi kuma kin ga yana da zuciya a kusa.
Mm.
Yarinyar nan kawai to budurwa ce kawai sai gani ne ta kusa ta windan mu ta leko ta kuntuba mai zagi. Ya ban san ran da raina ya ɓaci ba ne ma. Na miƙe tsaye.
An zagi musulunci. Ah.
Baban ɗana gai na daddage.
Ne ni
Na ce ni ma na daddage na rama ga ni. Ni ma sai na yi zagi. Da na yi zagi sai hayaniya ta tashi. Na yi mata kata-kata, muka yi zage-zage da ita, muka yi rashin mutunci da su gaskiya.
Kika shiga dai kika karɓi faɗa.
Eh, na kan faɗan dama a nan nake da su na gaji. Muka yi zage-zage, muka yi kata-kata da su. Shikenan na daina musu magana. Na daina musu magana. Da mamansu ta zo sai suka gaggaya mata a ɗaki, sai ta zo ta tambaye ni. Ni ma a gaban su ma na ce zan faɗa ma kowa ya shiru, ni bana son in faɗa abu ana hayaniya. Na fa faɗa mata duk abin da ya faru. To daga nan gaskiya muka tashi ma. Ban kuma da za mu tashi ban ce musu ma za mu tashi ba. Sai da na haɗa kayana gaba ɗaya.
Mm.
Kawai na leƙo na zo gaishe ta da safe. Rana za mu tashi na ce mama, ta ce na ce mu fa yau za mu tashi.
Ta.
Allah ya nufa. Wallahi kuɗin mu ba su ƙare ba a gidan.
Kuka tashi.
Watan mu 9 muka tashi.
Duk wannan balahirar da ake.
Mun biya kuɗin shekara mun biya kuɗin shekara, kuɗin mu ba su ƙare ba, biki gara man da ne a gidan nan ba. Duk wanda ya gani zai ce ba ni da lafiya ne.
Ya zamo ba mara ma wata kaddara ba ta gidan aure ba.
Eh eh eh, kawai duk wanda ya gani ma sai ce ko ban da lafiya ne.
Mm.
To daga nan sai muka tashi, da muka tashi sai muka koma kusa da gidanmu. Wannan gidan da aka kama to kusa da gidanmu ne.
Mm.
To gaskiya nan gidan ma ba laifi dai, da muka farkon zaman mu lafiya lau, sai dai aka si dai na yau da gobe.
Mm.
Amma kuma a wannan gidan sai aka ɗan samu wani canji. Yana samu daidai gwargwado a sana'an shi, daidai gwargwado yana samu.
Mm. Na liƙin nan?
A'a, ya koma dai aikin shi na asali dai da yake yi, birkila.
Ba wani Ta.
Dan a lokacin ma ya zama birkila ma.
Mm.
Yana fita aikin sa, mai gidan shi yana a nan kusa da mu yake, matar shi aminiya ta ce sosai.
Mm.
Muna mutunci da ita matan mai gidan nashi. To muna nan gidan yana kawo mana abinci daidai gwargwado. Dan gaskiya a lokacin ma har dan faɗa nake mai ce dan Allah wani kaga dai ba aka za mu dawwama ba mu ma.
Wani abin idan sallah haka ta kama muna da buƙata.
Mm.
Haka dai ɗan abubuwa mu ma irin na mutane haka kaga sallah ta zo an ɗan yi abin da ya kamata mu ma muna ɗan so.
Mm.
Sannan haka wani abin yan ɗinkuna yan uwanka za su ɗan zo wani abin ka ɗan dinga musu. Dan gaskiya yan uwan shi in suka zo wallahi sai rai ya ɓaci.
To.
Sai na yi fama da shi dan Allah dan Annabi ko wani abu ne ka ɗan ba su za su ji daɗi ko ba za su so.
Mm.
Dan gaskiya yana da son yan uwan shi amma fa baya son abin da zai taɓa mai aljihu.
Ya ba shi da duk abin da zai taɓa ne.
Yawwa eh, baya son abin da taɓa mai aljihu. In dai fara'a ce da hira za ku sha amma kaka sa ran wani abu a wurinsa.
Mm.
To in dai na zan ta nacewa dan Allah dan Annabi ya ba su.
Mm.
To a lokacin gaskiya bayan tafiya ta daɗa nisa a wannan gidan har ma na yaye yaro na. Amma an yi wajen so 10 in gaya miki kawai ko yaya wani abu ya dan haɗa ni da shi. Kuma so da dama abin da zai haɗa ni faɗa da shi wani zubin so da dama da daddare ne. Haka dai kawai yanzu nan ran shi zai ɓaci, idan ya ran shi ya ɓaci kawai zai ukunduma ashar. Ni kuma dama wani a cikin na ma saba da ita ba zan kula shi ba.
To me yasa yake faɗan da daddare?
Kin gane?
Eh.
Wani zubin akan mu'amala ne irin haka na yau da gobe na aure.
Ah. To.
To ni kuma ni bana son kosawa gaskiya.
Mm.
Shi kuma shi ma baya son nuna gajiya. To ni kuma zan yi dauriya, in na daure na daure na daure in na gaji gaskiya sai in ga koma me za a yi kawai a yi, ni gaskiya na gaji.
Mm. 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 Kullum ne ko ya?
Dan gaskiya ba ma kullum ba, kullum ma da sauƙi ma, kullum ma da yawa da yawa, ni gaskiya shine a lokacin abin ya dame ni ma.
Eh. Mm.
Shi kanshi wannan ya sa ni gaba na rasa yanda zan yi da shi. Ni ba zan iya zuwa in je in gaya wani in ce gashi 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 ba.
Mm.
Kullum dai zan ce mai dan Allah ka dinga sassautawa kanka, ka dinga rage abubuwa ire-iren hakan nan, dan Allah ka dinga daga kafa.
Mm. Yana yawa.
Eh, yana yawa wallahi tallahi Allah kuwa ana ni wala ban taba ji Allah ko a labari a ce ko a karatun littafi ban taba gani a irin haka a ce mutum da yawa da yawa, ni wallahi shine bai ma kullum ma in ta kullum ma ne so irin da adadi da abin nan, to adadin yayi yawa ma.
Kullum. Mm. Na'am.
Haka dai irin da yawa adadin, eh, adadin yayi yawa kullum din ma.
Na buƙatar eh haka. Eh.
To wannan adadin ko da a misali ya kai so 6, to ko da gaba a 5 na tsaya na ce ni daga nan ba rabi, to wallahi sai rai ya ɓaci.
To.
To yanzu nan zai daddage. To gaskiya a gidan nan da mari na yake kawai. Wata ran irin haka ta faru wallahi ya daddage da ya maran. To ni ma lokacin kusan gaskiya na dan soma zuciya ta ma ta dan tsike.
Kin ji shashi.
Gaskiya ta ya maran ni ma sai na murja ido na. Na ce wallahi sai dai ka kashe ni, na rantse ba zan kaza ba.
Mm.
Ya ku daddage ya zai. Wallahi in yana duka na ni kaina in na tuno mamaki nake yanzu. Naushi dunkula hannu yake yanda kika san me, kuma a wuya na fa nan haka.
To.
Wuya na eh, wuya na haka daga nan da irin sunan haka baya na wajen haƙarƙari.
Wajen makasa. Mm.
Duk inda na kare to nan zai doka.
Nan eh.
Wallahi ba zan iya ƙirga adadin dukan da zai min ba kan safe sai ki ga fuskata. Baki fa ki ga baki na ya fashe.
Duk a daren ne.
Mari eh gaskiya amma su da dama eh wannan sai ki ga baki na ya fashe.
Duk faɗan na dare ne.
Fuskata ta kukumbura, gaskiya zan kusa kwana ina kuka, ido na yayi ja, ki ga fuska duk na canja kamar da safe kanne na wani zubin in suka zo haka da rana ko aboke zaman nan ta wuce sunan mu ɗaya da ita ta ce wance, na ce na amsa, ta ce wai baki da lafiya, ce wallahi kin ga zazzaɓi nake yi.
Mm. Mm.
Eh wallahi a zazzaɓi nake yi gaba ɗaya, ciwon jiki na tashi da shi yau ɗin gaskiya.
Huce zazzaɓi ke ki. Mm. A wai idan baki ya fashe, me kike ce mata?
A to ai kuma wannan in na kuskura bakina na wanke bakina ba wani abu da zai fito.
Mm. Sai ki riƙe bakin?
Kawai shi ai ba jini za ta dinga gani ya. In na kuskura bakina tun asuba ka tashi ka gyara jikinka wallahi kumbura sababbar yake yi.
Ina zuwa na irin kumburan nan. To me zaki ce wannan? Ko ba ta gane?
To ai dole sai ta ji damuwa ta gaba ɗaya kawai kawai dan ta gani sai ta ce ba ki da lafiya, an ce i wallahi.
Tana gani da kawai ta haƙura. Kila ma tana jin ku daddaren kuna alƙawari.
Gaskiya ƙarshen ta ma tana ji ina jin kawai tunda ta fahimci bana so a sani na haka ni ma. To a wani zubin aka zauna ana hira zaki ji ana cewa ai miji mai duka, ai Allah ya mai kaza, sai in ji hankali da ya tashi.
Duk kin san wani lokacin da ake
To na san ni ma ina cikin wannan tarkon. Ai miji mai duka kaza kaza. To shi ta bana bolla ban taba zuwa gidan mu na cewa ni ya taba duka na ba.
duk ba kya faɗi a gida.
Wallahi ban taba zuwa ba. Kuma ko zagin ma wala ban taba zuwa na cewa ne yana zazzagi na ba.
Sai dai da ke ya ɗan gwaggwada yayi a gida.
Shi dai eh yawa wannan an riga an sani, kuma a waje ma in aka kulo shi an riga an san kwanan zancen.
Ha.
Amma ni dai ban taba zuwa gidan mu na kai karan shi yana duka na ba. Har ma sai zamana na ma saba, dan wallahi da wuya ma ai sati ban jibgo ba. Idan ya tashi kuma wallahi so da dama kanne na sun sha zuwa su ce wance wance ba ki da lafiya, zan ce i wallahi ba ni da lafiya. Za su je su gaya maman mu wallahi mun tarar da antin mu kaza kaza kaza, kin ji kin ji. Za ta ce to me ciwo bai zo ya ce maka ga inda yake masa ciwo ba, kai kuma kai ne mai magani zaka tafi gaje ka ce masa ga ina ne yake ciwo ga magani. Idan aka yi irin wannan ma sai in yi sati ma ban je gida ba.
Ta.
Duk sanda na dan fahimci wani abu ya faru da za maman ma za ta dan fahimta ina cikin damuwa, wallahi sai in ki zuwa ma gida.
Za ta gane.
Gaskiya akwai ranar da to da abin ya faru na ce gaskiya wallahi na gaji gaskiya. Idan na haifi yaron nan Eh, ina da ciki a lokacin.
Wani cikin ne da
Na ce gaskiya zan rabu da kai don wallahi na gaji. In dai ba za ka daina dukana ba. Sai ma ya zama na kai, sai ma ya zama na da cikin ma ai tashin hankalin ma kenan. Gashi Allah ya bani girman ciki a lokacin. Bani da lafiya. Ina buƙatar taimako a lokacin, amma wallahi wallahi zai kawo mana abinci daidai gwargwado. Amma fa wallahi ko a tsakar gida ma haka na ma da rana wallahi kawai wallahi dan abu bai kai abu ba haka ana cin abinci ma wani zubin. Dan abin da bai kai abu ba ko akan yaro ne shi babban haka in na mai tsawa in yayi ba daidai ba na mai tsawa wallahi in ya kunduma a sha na dago kai na ce kai dai wallahi ka gyara halinka na wannan satin ba hali ne mai kyau ba. Dan Allah dan girman Allah wallahi to a nan zai ce ta Allah malama irin abin nan na maza irin hayaniya ni za ki gaya wa gaskiya kin isa ki gaya mini gaskiya za ba na sa ce to kaje wallahi buka mun dago kai na sai dai in ji mari.
A haka da
Eh wallahi wani zubin ma ni zan riga shi miƙewa, in na miƙe haka zai riƙe hannuna duk sanda ya kawo ni kuma zan duk sanda ya kawo duka ni kuma zan haka in sunkuya in sa hannu in tare.
Sai ki tare.
Ni ma kawai sai na saba a lokacin kawai duk sanda ya kawo duka zan tare, in ya kawo ni dukan ni ma in na riƙe hannun shi in na rada ya hannu na fiffi in na riƙe hannun ya rasa yinda zai yi in yi yayi in sake in ya fincike ya irin har bayanin nan ya haɗa ni da bango.
Ki riƙe. Kai.
Wallahi idan ya haɗa ni da bango haka wallahi kuma ban taɓa yin ihun da wani abu ga gida ga gida ga ɗaki haka wallahi ban taɓa yin kukan da wani sai ji ba. Hasali ma duk sanda ma za a fara ni zan fara turo ƙyaure.
Duk dukuwar da zaki ki rufe.
Ni amma ana wa abin a lokacin ni gani nake yi da an ya zama na surutu za a ringa ma a ringa cewa a ringa gulma wani ai dukan wance yake yi kaza.
Kuma ke kin ƙi zuwa ki faɗa a gida. Ko ƴan uwansa ba wanda ta faɗa?
Gaskiya ban taɓa kafin in je ai kan ƴan uwan shi wa zan je in ga ƴan uwan shi ne kuwa ba a nan kusa suke ba.
Tunda kin ce ma ba a nan Mm.
In sun zo sai dai a yi raha a yi hira kamar ma ba a taɓa komai ba.
Mm.
Haka dai iyaye na ma in na je gida ni gaskiya sai dai a yi raha a yi komai ban taɓa wala ban taɓa tunanin gaya ba.
Mm.
To shi kuma wani zubin idan ya gama in ya fita ya dawo ya same ni na dan warware haka to zai ce dan Allah in yayi magana ne mai banza.
Mm.
Dan gaskiya ina da wannan halin idan aka gama daga baya sai in ɗauke wuta in ji gaba ɗaya bana son mai ma magana.
Mm.
Gaskiya idan na ji sai na ji ma a lokacin wallahi na tsane shi ma gaskiya na ji na tsane shi na gaji da zama da shi na gaji na tsane shi a lokacin.
Mm.
To gaskiya daga nan zai zo ya dinga ban haƙuri. In ya babban haƙurin nan to kuma fa kenan ni wallahi da haƙuran nan na haƙura har abada ba zan je in gaya wani ba tunda ai na haƙura.
Sai ki sauka. Mm.
Tunda da ba haƙura ba ne sai in ga sai shine zan je in gaya. To amma tunda na haƙura me ma abin zuwa in je in faɗa sai in bazzanta. To gaskiya a lokacin nan wala wannan abubuwan ire-iren haka ban san adadi da ya dinga faruwa ba. Ya zama na shi kanshi ya sani wani zubin haka kawai zan ce wane dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah. Ni ma in ji tsoron Allah. Dan Allah me a gidan nan me nake maka wanda bana kyauta maka? Me nake maka wanda kwata-kwata ka tsane shi kuma na ki dainawa?
Kike tambayar sa.
Eh, kuma me nake maka wanda idan ina maka ma kana jin daɗi amma bana maka sosai?
Mm.
To da kanshi gaskiya zai ce wallahi kaza kaza kina min kaza kina min kaza. Dan gaskiya wallahi tunda nake da shi wallahi hankici bai taɓa wankewa ba. Hankici wannan wallahi bai taɓa wankewa ba.
Ke ki wanke masa?
Eh, kuma kin ga ɗabi'a ta maza suna da kayan aiki irin kayan aikin su tunda a lokacin fenti yana yi na gida.
Mm.
In fenti ya ɗauka in yau ya zare shadda ya saka ko yadi in ya sa kaya yau to da su zai yi fentin nan da su zai yi fentin nan.
Mm. Mm.
Idan ya yi fentin nan da su wallahi ta zaki kayan fentin ne. Kuma gobe ma in ya ga dama su zai sa kuma wallahi a wanke a goge zai ɗauke su ya saka.
Duk ke kike wanke ki goge.
Eh, amma kuma gaskiya zai sayi sabulu zai sai kayan wanki.
Mm. Ke dai kawai kina wanki.
Ko yaushe eh.
Neman lada.
Eh, ko yaushe zai siya kuma a rana sai sa kaya kala biyar idan ya wuni a gida.
Kaya kala biyar.
Wallahi sai sa kaya kala biyar.
Ina yake zuwa to?
Kawai idan ya fita ya dan jima waje wajen abokanan shi irin majalisa haka ya dan jima in ya dawo kawai zai ce in kai mai ruwan wanka in na kai mai ruwan wanka ya canja to in ya fito wasu zai sa kuma wallahi sai na wanke wa'annan ma.
Ko da eh ko busi da ba?
Eh, ai to ai ya fita da su kin san ɗabi'a ta maza.
To kayan da yawa kenan.
A shi yana faɗin ki a lokacin. Shi zai yi gaskiya wallahi tun da na aure shi har lokacin bai taɓa min ɗinki ko so ɗaya ba.
Eh, ke fa? Amma shi yana ɗinkin?
Gaskiya yana ɗinki.
Mm.
Yana ɗinki a lokacin ya diddika haka zai siyo abin sai ya ɗinka ya sa. In na magana sai ya ce ai rigar neman riga ce ai sai an sai mai kyau sannan za a samu kuɗin.
Ki wanke. Mm. Za a samu.
Yan ce to dan Allah ni ma ko kala ɗaya ne to amma abin da na bar shi ai yanzu ina da wani cikin.
Mm.
Ni dai ko da yaushe ina yawan ci dan Allah ka daure ina yi wa kaman ɗinki dan Allah ka ɗan sabunta min nima kaga tun da muka yi aure kaga baka taɓa min kaya ba baka taɓa siyo kaya ka bani ba sutura haka dan Allah dan Annabi su takalmi komai dai baka taɓa yi min wani abu ba.
Mm. Mm. Man shafa ba.
Man shafawa dai wannan man shafa zai siyo mana man shafawa sabulun wanka ma zai siya ai wannan ma zai Gaskiya daidai gwargwado iya ƙarfin sa ko yaushe in dai mun tara to zai siya yanda za to gaskiya zai kawo a lokacin nan.
Mm. Sabulu da omon wanki. Ana samu.
To a lokacin nan ina da ciki na ya ɗan tsufa, sai kuɗin hayan mu suka ƙare.
Nan gida.
Eh, nan gidan. To fa ba shi da kuɗi. Hankali ya tashi, na je gidanmu na ce to gashi gashi, kin ga gashi ciki na ya tsufa, kan in kuma dawowa gida in kuma yiwa a gida. Gaskiya da abin ya shi kuma ya iya nuna min ma in faɗa a gida ba shi da kuɗi, baya so. Baya so, dan haka kawai sai na bashi. Da na zo gidanmu na gaya babanmu, sai ce to in je in ci gaba da addu'a Allah ya buɗa masa ya ba da. To kin ga maƙotanmu su ne masu karɓar kuɗin hayan nan. Gaskiya sai suka je suka ce su kuɗin mu ya ƙare, suna ganin mutuncin mamanmu haka dai babanmu, suna ganin mutuncin mu, gaskiya su a ba su kuɗin su, in ba ka ba gaskiya mu ba su ɗakin su. To babanmu gaskiya da ya ga haka ya same shi ya kira shi ya ce mai kaji kaji abin da mutanen nan suka ce, wani ka musu shiru. To sai ya nuna bashi da shi ne. To babanmu sai ya ɗauka ya biya, saboda a lokacin nan an biya ta tashi ya nuna bashi da kuɗi, in ba dama a saki ɗakin nan da gida sai ya samu sai a kuma kamawa. Kin ga na dawo kuma ma cikin nan kin ga irin ta wancan gaskiya, dan haka sai babanmu ya biya kuɗin hayar gida. Da ya biya, kin gani zan abin nan zan kuma zama a cikin gidan nan, ya biya.
To, a dole a nan za mu dakata daga inda aka biya kuɗin ɗaki saboda yanayi na lokaci. Gare ku abokan aiki.